'Yar mace, me ake nufi da 'yar mace? Shin wanda mata ta haifi 'ya ko kuma mace ta riƙe 'ya har ta girma? To in kun biyo mu a hankali za ku ji cikakken shirin in Allah ya yarda. Masu kallon mu, suna na Halima Ben Umar, kuma in Allah da ni zan ja ragamar shirin tare da 'yan uwana. Hafsa?
Masu kallo, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku.
To, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, akwai sabon salo da muka fito da shi na Star of the Week,
Gaskiya kam.
Masha Allah.
wanda duk sati za mu dinga ɗebo gwarzayen mata su zo mu tattauna da su a teburin mata a yau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To kafin mu shiga shirin, bari in ɗan karanto mana labarin da yake ɗaukan mana hankali, wanda a duk inda mace ta tashi za ta yi ciki, za ta haihu, kuma mun san matsalolin da ke tattare da haihuwar mata, wato mace-macen mata lokacin haihuwa.
Haka ne.
To wannan wani rahoto ne wanda hukumar lafiya ta duniya, wato WHO, ta rawaito, wanda ta fitar da wani wato bincike wanda ya nuna cewar mutuwan mata kowane minti 2 mata suna haihuwa suna mutuwa yayin haihuwa, wanda rahoton 2020 wanda ya nuna, wanda ya fito ranar Alhamis na 2002 ya nuna kimanin mata 287 ke mutuwa a faɗin duniya, wanda idan ka kwatanta shi yana nufin kenan mace 300,000 take mutuwa a kowace rana. Sannan kuma an samu kuma kiyasin wanda ake mutuwa kowane minti ɗaya ɗaukan ciki.
Mado.
Duk da haka yayin wannan sannan suka ce adadin kuma ya ƙaru idan aka kwatance da kiyasin mutuwar mata masu juna biyu, wanda da ya tafi 446,000 cikin shekara 2000, wanda kuma sai aka samu ya ɗan sauko, amma kuma sai ya sake tashi, ya sauko daga 2000 zuwa 2015 ya sauka.
Tashi.
To kuma yanzu ya sake wato hawa, wanda WHO ta ce kashi 70 cikin 100 na mace-macen mata masu juna biyu a duniya a 2020, sai kuma tsakiyar wanda yake kuma yawanci a cikin wato Asia da mu Afirka, wanda cikin kashi 12, cikin kashi 17, 17 cikin kashi 100 a su Asia ake samu.
Wato na ji kamar sun ƙara da cewa wai abu batutuwan sun fi faruwa ne a wajejen da ba su da talauci ta yi yawa.
Talauci ta yawa, haka
To kin ga abin da zai nuna miki cewa mu kanmu da yawa yawanci gidan jaridunmu ba sa samun ma daman shiga wannan inda abubuwan yake faruwa.
haka.
Balle kuma a ce masu taimakon mu su ma za su san abin, balle har a je ga a taimaka. In za ki lura yawanci wajejen nan fa za ki ga ba su da titi, ba su da ma hanyar da za ma a kai ga zuwa wurin.
Ai suna ma ɗaya daga cikin matsalolin.
Sannan za ki samu irin mace ne za ta haihu a cikin gida, kai ta ma yi cikin ba ma ta san tana da cikin ba, ballantana ta san halin da take ciki da ita da jaririn da take tare da shi. To kin ga wannan hali ne wanda yake ba da, ya zan ce miki, kamar barazana a 'ya'ya mata, wanda kullum yake ƙara faruwa, tunda kin ga dai aure dai ba za a fasa yin sa ba, kullum aure ake ƙara yi, kullum ƙara haihuwa ake, kullum ƙara samun juna biyu ake.
Ina
Kin ga wannan yana ƙara ba mu barazana a rayuwar 'ya'ya mata, wanda gaskiya muna buƙatar gwamnati ta shigo cikin wannan abin sosai.
haka haka.
Da abin da za a ce miki ana samun mace-mace kuma kullum ƙara ƙaruwa abin yake yi fa in za ki lura. In baki manta mun taɓa yin wannan a shafin mu na jaridu. So kin ga wannan kamar shine wurin karon mu na biyu.
Na biyu haka.
To kin ga abin ƙara ƙaruwa yake, amma kin ga yawanci ba ma mai da hankali akai. An fi mai da hankali akan, ya zan ce miki, siyasa in ta tunkaro kai daga an yi an gama magana ya wuce. Amma fa wannan batu na a taimaka mata, ana mutuwa fa ba wasa ba.
Kuma kin ga kasafin kuɗi, zaki ji an zuba kuɗi a
A wannan.
Amma babu magana a je a taimaka mata.
lafiya amma ba a amfani da shi.
Kisan duk ƙasan
Wallahi.
Hafsa.
da ake samun maternal mortality, yawan wannan mace-macen da ma shi kanshi infant mortality da uwa da jarirai, za ki lura yawanci suna da matuƙar ci baya ne a
Mace-macen mata yayin haihuwa.
Sosai.
fannin kiwon lafiya da kuma ma kimiyyar lafiya, yanda ci gaban lafiya kenan.
Ci gaban duniya gaba ɗaya.
So da yawa irin wa'annan matan in kika duba ma sai ki ga mata ne wa'anda ba su da ƙarfi. Da wuya ki ga wa'anda su suka fito daga irin wurin ƙarfi da rufe asirinsu da sauransu irin haka ɗin ya faru da su. So su ya kamata a ce an ba wa kamar full concentration ko kuma an ba su ƙaimi wurin wayar da kansu domin ma su dinga ƙoƙarin zuwa asibiti Don yawancinsu za ki ga ba su da wani alaƙa da zuwa asibiti in sun samu ciki sai ranar haihuwa.
Haka. Shi ne dama. To kuma akwai hukumomi na sani, don akwai Primary Health Care Management Board, kowace jiha tana da shi, akwai kuma a gwamnatin tarayya, wanda dama ƙarfin wannan shine a je kusa da talaka.
Mm. Sosai. Mm. Da talaka, haka ne.
Kin ga in kika kula yanzu zaki ga asibitin Murtala, ki ga an cika shi, ko irin su Aminu Kano, ko asibitin dai koyarwa
Mm.
Na kusa-kusan
Na cikin gari.
na Najeriya gaba ɗaya.
nan duk za ki ga duk an cika shi kullum.
Za ki ga mata ba su cika zuwa na kusa da su ba. Su waɗannan kamata yi a ce referral ne, in ka je can sai a rubuto ka zo nan, to duk sai a taru guri ɗaya a cunkushe.
Waje ɗaya.
Sannan kuma mutane da yawa ba su damu da su je su yi awon ciki ba, ba su damu su yi haihuwa a asibiti ba.
Haka ne.
So kin ga duk wannan ine. Sannan kuma akwai cikasin da ake samu, sai miji ya yarda za ki tafi
Kuma kin ga batutuwan da ake samu na
Kafin ka je asibiti.
asibiti, ko uwar miji ko yar miji sai sun ba da dama a je.
dama. Kuma sannan kin san ma Anty Halima, kuma kin ga batun da muke na likitocinmu.
Duk waɗannan delay delay ɗin da ake faɗa.
Muna samun ƙarancin likitoci har yanzu, ana maganan nan na fita suke, duk da ma dai na ga gwamnati ta kawo cewa to in za su fita sai sun ɗauki wasu shekaru suna
Akwai ƙaranci, akwai kafin su.
Suna bauta a ƙasa.
bauta a ƙasar su kafin su fita. To amma har yanzu dai kin san abin yana sama yana ƙasa, ba wai an tabbatar da yiwuwarsa ba ne ba.
To shi ma wannan ai sai ka samu kuɗin gwamnati ne tallafawa. Idan iyayenka ne suka tallafa maka ka je ka yo karatunka,
Gaskiya ne.
Ka je ka yi karatunka.
ai gwamnati ba ta da abin nan ɗin.
Ai kam.
Ba ta da hurumi.
To masu kallon mu, bari mu shiga cikin
Gaskiya.
Mm, shirin namu.
shirin namu na gadan-gadan. Kamar yadda muka ce ya mace.
Haka ne.
To muna tafiya sai muka tsinci wani wato rubutu da wani bawan Allah ba a faɗi sunan shi ba, aka ce saboda sha'anin tsaro aka ki
Mm. Haka ne.
Gaskiya.
faɗan sunan shi. Wanda yake faɗa yake cewa shi kam sai ya nutsu tukunna, ya kula tukun, ya tantance tukunna in zai auri ya, kar ya auri yar mace.
Mm.
A'a.
Yar mace wadda mace ce ta tarbiyyarta.
Haka.
To.
Saboda yana ganin cewa wannan riƙon da uwar ta mata, wato riƙo ne wanda yake tattare da abu marasa daɗi, musamman a in kana da ƙarancin shekaru, inda ba uba ba namiji wanda zai sa ido akan tarbiyyar.
To. Fahimta fuska.
Sannan kuma iyaye mata suna koya wa 'ya'ya mata ɗabi'u marasa kyau.
To.
In ji shi fa, ba in ji Halima ba.
To.
Mm, haka ne wannan.
Sannan kuma ya ce kuma su waɗannan matan wanda su kam iyayen nan suke koya musu, ba su damu da harka ba, sai abin da iyayen nan suka gaya musu shi suke yi.
To.
Sannan kuma a kowane abu ya taso za su gudu gurin iyayensu.
To fa.
Sai wani kuma ya ce ai shi kan ya yarda da wannan batun 100%, saboda shi ma uwarsu ce ta rene su da shi da 'yan uwansa.
Yawwa. Shi ɗan mace ne.
Shi ɗan mace ne shi.
Ƙwarai.
Okay.
Saboda haka ya ce ya yarda da batun wancan bawan Allah da ya yi 100%, saboda tunda shi ganau ne ba jiyau ba.
Okay.
Ba jiyau ba.
Shi ya taso, ya taso cikin shi ne da kuma 'yan uwansa mata.
Tunda hakan ta faru da su.
Kuma duk uwar ta da malmala cikin harkokin auren 'ya'yanta, wanda ita take ma ba su shawara. Shi kuma a gaban ƙannensa ma za ta iya gaure shi da mari in ya faɗi maganan da ba ita ce ba.
To.
Saboda haka sai ce a da ya ce saboda haka shi ma ya taso da irin wannan. Kin san aka yi maka wannan tarbiyya za kai ma ka zama mara kirki mara waye ce, amma shi yanzu yana ƙoƙarin ya ga ya gyara tarbiyyarsa.
To fa.
Ya ga cewan to ya taso ya ga ana
To.
Shi baya son shi ma nashi 'ya'yan su shiga wannan halin da 'yan uwanshi suka shiga.
ya taso ya yawwa, saboda haka yana ƙoƙari shi ma abin da ya koya din yana ƙoƙari ya gyara.
Haka ne.
To shine ake magana cewa duk waɗanda suke wato rayuwar single parent, wato mace ɗaya ko uwa kawai ko uba, yana da wato yana da wahalar da yaran da ake, wato stress, akwai stress a cikin renon da ake yi na yara.
Mm. Ko uba ɗaya. To,
To ni ina so a fara ma tukunna, in aka ce wai yar mace, me ake nufi da yar mace?
ni dai 'yar mace ba, yawwa, ai shi ne ma bayanin da nake so in yi.
Me ake nufi da yar
Tunda dai kowa
Gaskiya ya kamata
mace?
ɗan mace ne.
mu kowa
Kowa ɗan mace ne, kowa ɗan mace.
Yawwa, kowa ɗan mace ne.
yauwa shine dai ni ma abin
To
To amma kin ga dai
da na gani.
me
Eh.
a Hausance a irin namu fahimta haka na al'umma, dama idan aka ce 'yar mace ana nufin yarinya wanda ko a sanadiyyar mutuwan uba ko kuma mutuwan aure ta tashi a gaban uwarta kaɗai.
haka, haka.
Shine dama dai the simplest, shine mafi sauƙin bayanin yarinyar da ko a sanadiyar mutuwan uba ko kuma mutuwan aure ta tashi a gaban uwarta kaɗai, a matsayin cewa ita wannan uwar ita ce uwa kuma ita ce uba.
Sauƙin wanda yawwa ita ce uba,
Me ake nufi da ita ce uwa ita ce uba? Ita ne za ta taka rawan uwa kuma ita ne za ta taka rawan uba a rayuwar 'ya.
da taka uba gaskiya.
To amma kuma inda ake yawan samun matsala da ake wa su wa'annan 'ya'yan wannan ko ganin ko kuma wannan
Wannan kirarin ko?
Haka.
fentin ko wani abu. Ni da gaskiya ni bana cikin waɗanda suka yarda da cewa ko ba a son auren 'Yar mace ko kuma irin ba a yarda da
To
To kafin ta shiga
tarbiyyar
To bari mu je hutun
yaddan ta ko gaskiya.
Oh, to shi kenan.
takaitaccen lokaci, bari mu je hutun takaitaccen lokaci sai ki abin nan. To masu kallon mu, kun dai ji maudu'in namu, 'yar mace. Ku dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna nan da an Allah ya yarda. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda yau maudu'in namu muke tattaunawa wai wato 'yar mace, wanda mun dai ji sharhin da mutane biyu suka yi. Ai Hafsa, kin fara sharhi.
Ta fara.
To Aisha, ke zaki mana, dan ni dai ina so mu yi wannan abin duba sosai. Wannan maganar da waɗannan samarin suka yi, gaskiya a yanzu dai yana faruwa. Kuma ni ban san abin da isa muke wannan sakacin ba. Iyaye mata musamman waɗansu gaskiya su ne wa riƙon 'ya'ya riƙon sakai na kashi da ake cewa. So menene ra'ayinki a kai?
Wato na farko, kafin na faɗi ra'ayina, zan so na fara eh
Kin karasa naki dai tukuna, ya haƙuri, kin karasa maganar kike kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Eh,
Kin karasa?
eh
To Aisha, a to da Allah maza karasa, Aisha ta dora.
ban ƙarasa ba gaskiya.
Ya haƙuri.
To shi ke da gaskiya ne, ba
Kin san magana nake yi
Eh,
komai a tare ba.
akan su wa'annan da kuma mutane da yawa irinsu da suke da irin wannan tunanin.
haka haka
Shi kan shi ma kalmar 'yar macen ai lalata shi ko in ce ɓata shi aka yi saboda abubuwan da wasu suke, amma ni gaskiya bana cikin jerin wa'anda suka yarda da wannan, duk da ni ba wai 'yar macen ba ce.
haka. A'a, ni dai na yadda.
Yawwa, ni 'yar mace da namiji ne, amma kuma ban yarda da wannan ba.
Eh, eh, ke baki yadda ba.
Domin akwai yara mata da yawa wanda uwa ita ce ita kaɗai tilo haka ita ta yi raising ɗinsu tun daga karatun boko har na islamiyya da tarbiyyansu da kamu, kin san ana son mace ta kame da kamun kai.
Eh, ta yi haka. Kamun kai. Eh, haka
Wallahi tallahi ni na gani, shi yasa ba zan taɓa yarda da wannan ba.
haka
Na gani kuma ba su ɗaya ba su biyu ba, har suka zo suka yi aure, wanda idan ma aka ce miki mahaifinsu rasuwa yayi, ba za ki taɓa yarda ba, za ki zata akwai ma mutum a cikin gidan.
haka. To Hafsa, yaran da eh
To irin wannan bai kamata a ce wancan kashin da ake yaɓawa an ce ya shafe su ba.
ai
Wai wannan kawai sai ya ce shi dan saboda inda yake yar mace ce ba zai aure ki ba, ai bai dace ba.
a'a, ai saboda tarbiyyar ne, tarbiyyar ce ta yi kankanci na waɗansu.
Binciken ma ya kamata a yi tarbiyyar a ba hajiya wala gaskiya ni ba zan ma iya yarda da wannan magana ba.
Kin san Allah, waɗansu iyayen, wasu iyaye matan su suke taimaka ma 'ya'yansu ma su je su yi shashi.
Suna yi, suna yi, amma ba duka ba.
A'a, ai ba za a ce duka ba.
So abin da ya dace shine idan har ka samu yar mace, sai ka yi bincike ka ga wani irin tarbiyya take da shi, wani irin tarbiyya uwarta take da shi, shine za a gane.
Eh, eh, to shine ake magana, ai binciken shine
Amma ba wai kawai dan yar mace ce shikenan kawai ba za a aure ta ba. Akan wani dalili?
ba za a aure ta ba. To Aisha, aure ya mutu.
Laifinta ne ubanta ya rasu, ko kuma laifinta ne auren iyayenta ya mutu?
Kin san ko, wato kafin in ɗaura daga kan inda Hafsa, kin ga ta yi
Eh,
Bari sha ruwa, sha ruwa
ta sha ruwa. Kin san abin ne wallahi Anti Halima, akwai cin rai.
eh, a akwai mana.
Kin san dalili? Wato kafin in ɗaura akan nawa, zan iya ba wa shi wannan da ya rubuto mana sako amsa na farko.
Eh, eh, eh,
Mutane, ina son ya yi wa mutane adalci. Mutane ba su haɗu sun zama ɗaya ba.
yauwa.
Sannan kuma ina so in gaya masa idan zai yi duba akan abu, ya riƙa yin adalci, ki kwatankwacin yadda za a iya yi mai.
Eh, da wannan kuma da duba
Shi ma rayuwa tana iya sa shi ya je ya auri wacce ba 'yar macen ba, ya zo kuma ba fata ake ba, Allah ya sauke, ya saki, ya rabu da matar ko kuma ya mutu, ta zo ta riƙe 'ya'yanta ɗaya.
gaskiya ya zo kuma ya shiga matsala.
Shi zai ji daɗi idan aka masa narrative ɗin da ya yi wa 'ya'yan mata yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya.
Abin da ya kamata mutane mu riƙa dubawa shine mutum yana iya tsintan kansa a rayuwa, ya tsinci kanshi a wani gurbi ba wai dan ya so ba,
sosai.
Haka
sai dan haka Allah ya so da shi. To amma tun da Allah ya so da shi hakan, bari mu duba akan wa'anda Allah ya so da su a hakan.
haka ne.
Na ɗaya, idan kika duba tarbiyya ba na mutum ɗaya ba ne ba.
Haka haka.
Ita kanta tarbiyya cikanta, kamalata ta zama ta cika 100% ta mutum biyu ne, na waye da na waye?
Uwa da uba, uwa da uba.
Na uwa da uba. To amma mu yi duba ta ɓangaren babu uba a ciki, akwai uwa.
Haka.
To da uwan nan ta zama da ita take tarbiyyantar da yaran nan, Anti Halima, zuba da yaran ta za ta yi? Me yasa ba za ku yi supporting ɗinta ku nuna tana tarbiyyantar da 'ya'yan ba, amma sai dai ku ki auren 'ya'yan?
Ina za ta je?
Idan ba ku aure su ba, ku sani za su yaɗu ne a cikin society ku, su bata 'ya'yan da kuke tunani su ba 'ya'yan matan ba ne ba.
Haka haka.
Oho.
Hakan wani dalili? Ni a gani na 'yan mace 'yar mace ce da gaske ne, ba ƙarya ba ne ba.
Eh,
Saboda idan muka yi duba ta ɓangaren da aka samu lalacewar, akwai iyayen mata da gaske waɗanda su suke ɗaure 'ya'yansu mata gindi, a ce kin kawo waɗanda yake da akwai, ana ƙoƙarin a kama shi, a riƙe shi, a aure shi, a yi wane ne da wane ne. Saboda gaskiya ne tunanin mu mata ƙarami ne kwakwalwar mu, amma fa yana da faɗi.
eh, ai saboda rauni.
Da abin da yana da Faɗi a taliba, saboda dalilin da yasa ke da faɗi kuwa shine ita mace zaki ga tana ɗaya, biyu, uku, huɗu a lokaci ɗaya. Amma fa shi namiji wallahi sai dai ya da miki abu ɗaya, amma zai gama ta yi ta yanda ya dace.
Haka.
Amma ita mace tana iya haɗa abubuwa ta yi shi da yawa a lokaci ɗaya. To saboda haka idan muka duba ta wani ɓangare, ba mu yi adalci wa yaran da muke cewa 'ya'yan mace ne ba, kuma ba za a aure su ba. Sannan kuma idan kika duba tsirin duk gidan da aka ce an samu mace tana tsaye da kafafunta, tana da abin yi, ta yi karatu, ta san me take yi, wallahi 'ya'yan da take raising ɗinsu ba ma kowa ba ne ya isa ya je kusa da su balle ya aure su.
Ƙwarai.
So da sun ma fi ƙarfin ka, ballantana har ka kalle su ka ce musu 'ya'yan mace.
To kar ki manta shi wannan shi ganau ne ba jiyau ba.
Eh.
Aisha, abin nan akwai shi fa, ba wai babu ba.
A'a, ai yau ai kamar yadda muka faɗa yanzu ne.
Sai dai kamar yadda kullum muke faɗa, akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba.
Yauwa, ai kamar yanzu maganar da muka faɗa ne.
Kuma tsaya ki ji, idan kika duba ta ɓangaren ma addini, ai idan aure ne ya mutu, ai ya mace gurin uwarta take tafiya.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ana sa ran ya uwar za ta yi mata tarbiyya.
Sosai.
To amma yanzu an samu akasin haka, ba kowace uwa ce take wa 'ya'yanta tarbiyya ba.
To
Kuma idan akwai ɗa namiji, komai sakarcinsa, dan akwai mijin da suke hoto ne.
Haka ne.
ƙwarai kuwa.
Amma in dai yana nan ɗin, komai ƙanƙantar abu zai gyaru. Amma mu nan mun san cewa akwai iyaye matan da gaskiya ba su yi wa 'ya'yansu tarbiyya.
Kin san ba wani abu ba ne gaskiya yake taka muhimmiyar rawa a wannan abin da ya ɓaci.
Eh,
Ai kin yi magana kika ce namiji duk lalacewar shi a waje yana ba da gudunmawa.
eh, eh, kin ga ana rena shi ai.
To abin da yake faruwa shine yanzu a Talima kwaɗayin abun duniya da san abun duniya ya shige wa mata gaba, sai zamana kike ga abin ya sauya zani ba irin na da ba.
Eh, ya sanya ƙwarai da yawwa.
To amma na ko da idan kika samu yar mace kika aura, ai babu wanda ya fi ki sa'a.
Eh,
Babu.
sosai ma yawwa, magana kenan Aisha, sosai ƙwarai
To amma yanzu matan mun shigo da son zuciya da son abun duniya ya rufe mana ido, ya mana yawa. Sai ki ga in yar macen ce yanzu kina tsoron ki aure ta saboda uwarta ta riga da ta nuna mata kuɗi shine abin da ya kamata ki muhimmanta fiye da komai a rayuwarki ta duniya.
shine yawwa, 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 haka.
Saɓani idan akwai uba, idan akwai namiji a gurin, zai riƙa dan, kin gane, zai rinka dan yin kwaba.
Wani irin uba? Ai shi ne important magana. Idan akwai uba, wani irin uba?
Akwai namiji, kin ga uban ma suna suka tara, gaskiya ne maganar ta, yes,
Eh, eh, ai an ce ba an
Namiji daban,
haka ne.
ce akwai
namiji daban,
Akwai wanda
uwar da ke ansa sunanta ba, haka kuma akwai uba da ke ansa sunansa.
namiji daban, amma kuma uba daban. Hajiya, maganar gaskiya.
akwai, to amma kin san a zamanin da muke ciki ne yanzu akwai uban amma ba kowa ba.
Idan akwai uba, wani irin uba? Tsayayyen uba ko kuma hoti hoɗin uba?
Kin san wani baya amsa sunan shi.
Haka.
Kin san fa a nan teburin na lura kamar yau tebur din namu Anta Aliyu muka juya baya Hafsa.
Ba wai juya baya ba ne, maganar gaskiya.
Ai gaskiya ce.
Kin gane ko?
To ai Aisha, ke ma ai kin dawo ra'ayin nawa, ke ma yanzu kika faɗa.
Akwai mazan da a cikin aure a wannan zamanin, sorry
Eh, ke
Gaskiya na dire a
da Allah,
ma yanzu kin dire
ra'ayinki
kina ji ko?
a ra'ayina.
ƙwarai kuwa.
Eh,
A wannan zamanin da muke ciki, ai ni ina kan bakana ba motsi.
eh, eh,
A wannan zamanin da muke ciki
Okay.
eh,
ko, akwai mazan da sai dai kawai ki ce akwai namiji a gidan, amma ba uba ba. Ai uba,
Na gaskiya akwai
eh, to ai an fi ƙarfin shi ne, an fi ƙarfinsa.
wannan matsayin na uba, ai Allah subhanahu wata'ala ma da ya ba wa maza wannan rijal din, akwai abin nan, me ake ce mishi, akwai hikimomi a ƙarƙashi.
Eh, a of sosai kuwa.
Shine zai tsaya tsayin daga dam a cikin gidan, da tarbiyyar uwar da tarbiyyar 'ya'yan duk yana ƙarƙashin kafafuwan shi.
Haka, haka.
Amma akwai uban da in kika kawo, ya san ba shi ya kawo kaji cikin gida ba, amma zai karɓa ya ci.
In an ba shi zai ci.
A'a, magana gaskiya, ba zai ma tambaya ba wannan a ina aka samu.
can banza ba wallahi.
To ai shi ne hoti hodin da Aisha take, ke ce kike faɗa
Ya san bai biya school fees ba, ya san bai biya
Eh
ko hoti hodin.
kuɗin wannan, ya san bai biya kuɗin makaranta ba, yaran shi suna tafiya makaranta, ba zai bincike ba.
mana, eh mana, mijin hoho tuho
So wani irin namiji ne a cikin gidan?
Haka ne.
Akwai namijin da in ba da dan matar da yake aure ba, wallahi yaran shi ba za ma su aure ba, ke har mazan ma ba za su aure ba 'ya'yan shi,
suna ne kawai.
Haka.
saboda yanda yake lusari. Shine wannan maganar gaskiya, akwai su suna nan.
To ai yanzu muna duba waɗanda babu mijin ne, ita ce take kula.
Mata su ne tsayin da su suke playing role ɗin uwa, su ne suke playing role ɗin uba. So da ta ai wai da ta ce in akwai uba, to wani irin uba?
Uba.
Amma kun san ko
Shi ma wannan factor ne.
Eh,
Hafsa, Anti Halima, ya kamata ni ina sa abin da ya akwai abin da ya kamata mu sake duba a kai.
Na dalili.
eh.
Duk fa waɗanda zaki samu suna riƙe ‘ya'yansu su kaɗai ba tare da abokin taimako ba, wallahi in kika yi hira da mutane biyu zuwa biyar zaki ji duk kowa in zai gaya miki ƙarƙashin zuciyarsa, wallahi ba wai sun dan sun so ba ne, sai dan
A'a, dama ba wanda
Ba
dole ta sa.
zai so, ai ba wanda zai
yanda za su yi,
Sai dan dole ta sa.
so Aisha.
Anti babu wanda zai so a ce kin rabu da mijinki kina riƙe da 'ya'yanki. Kin san a barin gaya miki wani babban misali, akwai mata da yawa waɗanda wallahi sun rabu da mazajensu.
Haka.
Matar da take cikin gidan ne ba ta da hali da tarbiyyar da zaki tafi ki bar mata 'ya'yanki, bar mata 'ya'yanki.
Haka ne.
Baki yadda da yanayin tarbiyyar ta ba, baki yadda da yanayin zamantakewar ta ba, ballantana ke 'ya'yan da kika haifa a cikin ki, ki tafi ki bar mata dan ta riƙe.
ƙwarai da gaske.
To ya ilahi, dan kin tafi kin je kin riƙe 'ya'yanki kuma sai su zama 'ya'yan mace. Madadin a ce an baki support Da gudunmawa.
To ai addini ma ba ta dama ta riƙe.
A ce mutane da yawa sun yi koyi da ke, madadin a ce kin je kin watsar da 'ya'yanki, an ɗauke su an kai su karatun allo, an ɗauki 'ya'ya an kai su wani wajen da ake lalata su, sun zama zuba gari.
Da baka sani ba ma inda suke.
Kin riƙe 'ya'yanki, to ya zama na cewa wannan kuma sai society ta riƙa binki da 'ya'yan mace. Akwai 'ya'yan mace da gaske ne, kamar yadda muka faɗa yanzu, abun duniya ya shige wa yawancin mata ido, ya zama na cewa ba za ki tsaya ki kula ki abin da ya dace ba. Idan yarkin nan tana da abin duniya, to in Allah ya yarda duk abin da ta faɗa, duk abin da ta zo da shi, ba gudu babu ja da baya, daidai ne. Hasali ma ke za ki ɗaure mata, me ake cewa, ke za ki bata ƙarfin gwiwa ta ci gaba da abin da take yi, wanda kuma ba daidai ba ne ba.
To
Akwai ɓata garin da yawa, gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba, kamar yadda shi wannan wanda ya rubuto mana ya faɗa.
haka. Ya faɗa. Kin san daga buɗewa na ce akwai muna da duk sati za mu dinga yin Star of the Week.
Haka ne.
Haka ne.
To kuma yau za mu karɓi bakuncin Zainab Abu Sufyan, wanda kada in ari bakin tanci mata albasa, muna ta tattauna, ban sani ba ko kina da ɗan abin da zaki ɗan jefo.
Masha Allah.
Gaskiya na ga tana ta
Gaskiya ne.
Na ga kina ta kallon mu kamar zaki magana na, to bari dai mu baki ɗan
gyara zama.
Bakinta da magana.
dama ke ma. Kin san dai
Gaskiya ne.
Ai kin san duka a cikin maganan nan?
maudu'in da muke yi, muna magana kan 'yar mace.
Eh, ina jin ku. Eh.
'Yar mace shine wanda mace uwa ita ce take riƙonta, te mata tarbiyya, ta makaranta boko, islamiyya,
Haka ne.
Komai.
har ta kai Munzali, te mata aure, ta aurar da ita, ta tafi da ita.
Har ta aurar da ita. Yes.
To ita ce 'yar mace, ita muke tattauna.
Eh.
To ban sani ba ko kafin mu je hutu zaki dan tofa wani dan albarkacin bakinki.
To a taƙaice dai maganar da nake son in yi, shi wannan 'yar macen ma da aka faɗa kamar ba a yi ma macen adalci ba ne ba.
Eh, haka ne.
Saboda na ɗaya, su mostly matan da za ki ga kamar mazajensu sun riga sun rasu an ba su da yara, na ɗaya za ki ga babban matsalar fa, ko kuma aure ya mutu.
Eh, eh, ko kuma aure ya mutu.
To yanzu zan ɗauka wanda kamar mazajensu suka riga suka rasu. Za ki ga mazan unguwa da mutanen unguwa.
Haka.
Na ɗaya fa ba za su taimaka wa matar nan ba. Ba su san cinta ba, ba su san shanta da yaranta ba, ba su san ya take ciki da yaranta ba.
Ko kaɗan. Haka.
Na biyu, su dangin miji da nata yan uwan.
Haka ne wallahi.
Idan miji ya riga ya rasu, mostly ni na gani ne akwai mutanen da ba wanda zai ƙara ma kula su. Ba a san ya yaranta suke makaranta ba, ba a san ya suke cin abinci ba, ba a san da wa suke yawo ba a unguwa.
Haka ne. Haka ne.
Ko da an ga yaran nata fa suna abu ba daidai ba, wani wallahi ba zai kula ya ma yaron ta faɗa ba, ya duba maraicin
Za a ce
Na yadda.
yaron ba.
'yar mace ce.
Eh, gaskiya.
Eh, sai dai idan yaran nata sun kauce hanya kaɗan, su ne na ɗayan fara ba da labari a kai.
Haka. Gaskiya ne.
To ire-iren wannan abubuwan abin da ya kamata a ce mutanen society da 'yan uwa da dangin miji gaba ɗaya an yi, a taimaka mata gaba ɗaya fa.
Haka ne, gaskiya ne.
Wallahi.
A taya ta, saboda mace ce, tarbiyyar na fa dole daman sai da uba da mace.
Gaskiya.
Eh, to amma tun da Allah ya yi ita ma ba da saranta ba, abu ya riga ya faru a haka, sai a taimaka mata.
Gaskiya ne.
Yaron ta in an ga suna abu ba daidai ba, kai ma zaka iya musu faɗa fa ko a waje ba ma ta sani ba.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Dan taimaka mata ɗin nan ana yi, dangin ubanni su dinga yi suna dan taimaka da nata dangin ma.
Haka.
Za ki ga gaba ɗaya fa wata haka na ake ƙyale ta fa.
Haka ne.
Ita za ta yi tarbiyyar yaranta ba a sanya suke ciki ba to a ciki.
To ni kin san abu tunanin da na yanzu, shi kuma ɗaya namijin da shi kuma macen ce take renon shi, shi ba shi da
Wato kin san Anty Halima ban kin san eh.
Oho, to shi ma sai a ce ba za a
matsala kenan.
A shi bai da matsala ai.
auri ɗan mace. Shi ma a'a, shi ma yana da matsala,
Ai to
Shi yake namiji ne.
ai ɗan mace ne shi ma.
kin san ba sa magana akan shi.
Shi ma sai a mai wannan fentin, shi ma ai ɗan mace ne.
Yawanci kin san ba ma magana akan shi. Kin san wanda ta yi wannan magana inda ta dire ƙarshe sai ta tuna min da wata uwa da na sani.
Eh, eh, haka.
Kusan zan ce gwarzuwa ce. Mutane da yawa suna kwaikwayo da ita. Dan lokacin da mijinta ya rasu, irin like kin san mutanenmu na yawanci sai kiga an ce an raba 'ya'ya. A ɗauki wannan a ba kawu, a
Eh, a ba wani.
Rabawa, eh, eh.
ɗauki wannan a kai ta gidan wane ne, a ɗau wannan a kai ta to ita matar sai ta dire ta ce a'a, babu wanda zai raba ta da 'ya'yanta tunda tana da abin yi, tana da aikin yi, haka za ta ci gaba da riƙe 'ya'yanta. Aka dai ta taburza tsakani. Ƙarshe dai zancen da nake miki, wannan ita ta reni 'ya'yanta. Ita yanzu haka tana da maza 'ya'yanta duk sai kin ga yadda suka zama a rayuwa.
To,
Suna riƙe da 'yan uwan ma da ake ƙoƙarin za a kai su wajen a ƙauye, yanzu duk sun tattaimaka musu. To kin ga me yake nuna miki a nan? Ka yi ƙoƙari ka samo wa matanka abin yi.
Sosai.
Yana da matuƙar muhimmanci.
to, masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa tamu ta gangaro.
Sosai. Gaskiya.
To za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna da Allah yadda. Bari in taka in tafi gurin gwarzon mu ta wata, wato Star of the Week, Hajiya Zainab, don mu tattauna ke kuma da ke mu ji ya
Gaskiya ne.
To masha Allah.
lamarin yake ne.
To
Shin
Gaskiya ne.
shikenan.
wace ce Hajiya Zainab Abu Sufyan? Barkanki da zuwa teburin mata a yau.
To masha Allah. Barka dai. Sannu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muka tattauna ya mace, wato maudu'inmu na yau kenan. To kuma yau alhamdulillah ga mu da Zainab Abu Sufyan, wanda ita ce ta lashe gasar Kano Bakers Association da aka yi a cikin watan Januwari da ya wuce, ko in ce da ya gabata. To Hajiya Zainab, barkanki da zuwa teburin mata a yau.
Barka dai.
To kafin dai mu ci gaba da tambayoyin namu, kamar yadda muka saba, za mu so mu ji wace ce Zainab Abu Sufyan.
Ok. Zainab Abu Sufyan. Na taso, an haife ni a garin Daura, Katsina State.
Haka.
Eh, ina da yara huɗu, ina da aure. Eh, ina aikin asibiti. Ma'aikaciyar lafiya ce.
To, lallai kam.
Eh, bayan nan kuma ina sana'a ta snacks, baking kenan.
Ikon Allah. Mai aikin asibiti ta koma aikin snacks.
Ai ba shi kaɗai ba.
To da me da me kuma kike bayan cake, da me da me kuma
A'a.
Ina
kike?
Gaskiya.
abubuwa da yawa. Ina painting, zane.
To masha. Kuma
Eh, ina painting.
Masha Allah. A lalle lalle ke ce star of the week. To akwai tunda yawanci dai mu mun duba wato abin nan da kika samu, kyautar da kika samu, wanda
Ƙwarai.
Eh, eh,
ke ce kika zama gwarzuwa a wannan competition din da aka yi.
eh.
To me ya kawo wato sha'awarki a yin cake?
Mai gidana.
Masha a to lalle kan kin daɗa cika gwarzuwa.
Eh.
Gaskiya.
Eh.
Mai gidana shi ya fara, yana da son cake.
A lalle.
Eh, so lokacin da na bi shi gurin aiki a Delta State.
Haka.
Eh, lokacin I was 6 months pregnant ma.
Uhu, kusan haihuwa.
Eh, ina da ciki, sai ya kawo min takarda irin ta tallar koyar da cake.
To.
Sai ya ce idan ina so zan shiga, sai na ce masa ina so. To a can dai na fara koyan cake nawa.
Haka.
Eh, na koyi cake ɗin under wani academy na Wedding World Nigeria. So daga nan dai da na dawo kuma sai muka dawo nan Kano da zama.
Haka.
Eh, to a Kano ma na je Abuja wani Cavos cake, shi ma na yi upgrading class nawa.
Eh. Haka.
Bayan nan wasu shekaru kuma akwai class da na yi attending a Lagos wanda Cake Boss ya zo Nigeria.
Duk dai na cake.
Eh, to bayan nan dai kuma akwai wani shi ma top haka dai baker a Paris.
Masha Allah. Shi ma? Oh oh.
Eh, shi ma ya zo Nigeria, Abuja, sai muka je muka yi class a wurin shi.
Ah, lalle kan kin
Ah, lallai.
Eh, eh,
samu training, ta samu training kala kala.
Gaskiya, kala kala.
eh,
To gashi kuma kin ce kina aikin asibiti.
eh, eh.
Kuma ga cake. To wanne ne a gaba? Wanne ne kusan in ce wato career din, wanne ne a gaba?
Kowanne da lokacin.
Aikin asibitin ko yin cake din, wanne ne a ciki?
Kowanne.
Kowanne.
Eh.
Ikon Allah. To ban sani ba Aisha, ko kina da tambaya?
To, kisan abin da ya zan ce ya bani zumuɗin yi mata tambayoyi.
Eh.
Duba da yanayin cewa ita macen arewa ce, ga aure, ga yara da sauransu.
Kuma ga ta yarinya matashiya.
Wato abin da nake na zaƙu na ji, wai wannan kek da ta yi har ya zama ta samu gwarzuwar wannan shekarar.
Eh. Shekara.
Dan Allah malama, kwana nawa ta ɗauke ki kafin in sake dan karo miki?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Abin yana ta ci, kwana
Eh,
Gaskiya.
nawa ya ɗauke ki kika yi wannan kek mai tsayin mutum?
Tunda ya kusan girman mutum fa.
eh, eh,
Eh, wannan kwana nawa, kuma ya aka yi wurin cinsa, kuma bai ɓaci ba, kuma yaya dai kek ne duka koko akwai abu da kika sassaka a ciki
Eh. Gaskiya.
Gaskiya.
wanda ba na ci ba, ko duka zallan kek ne, kuma kwana
eh,
Haka.
nawa?
eh.
Haka.
So da farko dai ya ɗauke ni sati 3 ne.
Wai, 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 wai.
Eh, sati 3. Na fara da jikin wanda dress ɗin kamar na rigan kenan.
Eh.
Kika fara.
Eh, to shi fondant ne, mun yi amfani da wani abu da ake ce ma dummy.
Eh,
Ok.
Eh,
Kamar icing sugar kenan?
oh, to domi.
yes, icing sugar da shi na yi dress,
Ok.
Eh.
na yi design na dress ɗin. So sai muka yi amfani da dummy, shi kuma upper body ɗin cake ne.
Eh.
Kek dole wanda dai ake haɗa a ci kek.
Awu. Amma kuma ya iri ɗaya ai.
Yes, cake ne. Yes, sai muka bar shi cake ɗin sai da ya rage ragowar kwana 3 a yi abin, sai muka yi shi.
Eh. Sai kuka ƙarasa.
Eh, shi kuma already dama mun riga mun yi dress ɗin tun da za ta iya yin watanni ma bata ɓaci ba.
Ok.
Ikon Allah.
Eh, duka yes, eh,
Wato duka dai za a iya ci daga sama har ƙasa duk za a ci.
Eh.
kwalliyan ma duka edible ne ai. Eh,
Ikon Allah,
Masha Allah.
icing sugar ne.
icing ke, eh, eh.
Eh, eh, mun yi amfani da.
Masha Allah wa
To, Hafsa, kin ji fa, kin ji sati 3.
Ah, lallai. Ai ni yanzu tana faɗa ina ƙara tunano
Sati uku.
Haka.
wannan hoton rigan nan.
Sai ki shirya ki mana
Eh,
Dan sai kai tunanin fa za ka sa.
ma na sati.
Za ka sa riga
Gaskiya.
Kamar mutum zai sa.
eh,
kamar riga ba?
Wallahi.
Eh.
Kin ga cake, Gashi kin ce kina painting, ga kuma aikin lafiya, ga wannan mai gida ɗan aljanna mai mara miki
Mm. Mm.
Lalle kam.
baya.
A sosai fa.
Gaskiya.
Ta ya kike haɗa duk wannan abubuwan ya
Ai da bai mara bayan ba
A
zama da
ma ba ki zo
sosai.
cewa
haka ba.
Eh.
babu wani abin da ɗaya ya shiga hakkin ɗaya a ciki?
Haka.
Mm.
Eh, so komi zaka fara shi kana bi ne ka duba ka ga yanda zaka fita a jiki.
Mm.
Haka ne.
Eh, kamar kin ga harka aikin asibiti, ai muna da duty roster namu.
Haka.
So duk abin da zai kasance ina classes na cake, ina koyar da cake, amma ina duba ranar da nake off haka, ranar da ba zai shiga aiki na ba, sai na yi
Mm.
Haka.
classes ɗina, haka nake yi.
Kullum dai abin da muke gaya mata,
Kullum dai.
Eh, zaka iya.
za ki iya yi, za ki iya, sai dai kawai ke baki tsara lokacin ki ba ne ba.
Eh, timing ne abin kawai. Yes.
Haka.
Za ki iya.
Eh, shi ne.
To a harkan yin cake, kin ga dai ga wannan budurwar da kika yi ta a cake.
Gaskiya, gaskiya wannan budurwa ce, kai ne kawai babu.
Eh.
A cake. To kuma a yi din wanne ne kika fi kwarewa, irin wannan mai domi ɗin nan ko kuwa cake din birthday na cikar shekara ko na biki, wanne ne kika fi kwarewa a ciki?
Mm.
Kowanne, amma shi na birthday, na cika shekara, shi aka fi oda a wurinmu.
Eh.
Za ki ga kusan kullum shi muke posting sosai.
Mm.
So kin ga
Mm.
Eh, shi an fi yin shi.
duk abin da kake yi sosai zai kasance ka fi za ka ɗauke shi irin dandanan ka gama, kuma za ka fi ƙwarewa a kansa.
Haka. Gaskiya.
Wato
Shi na auren dai muna dai ta ƙara wayar da kan mutane dai.
To haka.
Za ki ga an biya kuɗin dinner, an ci miliyoyin kuɗi, amma sai ki ga cake ɗin aure.
Ɗan cake ɗin an kasa abin nan.
Eh, an abin nan wanda in dai har za ka haɗa irin wannan manyan occasions ɗin, ya kamata a ce shi ma cake an bashi nashi muhimmancin.
mm.
Saboda haka za ki ga wasu suna yi inda ba nan arewacin a nan ne gaskiya ba a ba mu cake ɗin muhimmanci sosai.
Muhimmanci. Gaskiya. Eh, gaskiya, gaskiya.
Eh.
To idan a sana'ar cake ɗinki da kike yi, shin wanne kika fi so? Ku yi haɗaka ko ki yi naki ke kaɗai, kuma wanne ya fi riba?
Kai naka kai kaɗai ai yafi.
Ya fi, ya kuma fi daɗi ko?
Eh, yafi. Eh.
Za ki ci gashin kanki.
Mostly ma ina aiki na da dare ne. Na fi samun lokaci na, yara na gama da su, na gama komai nawa, to na
To.
Mm.
fi samun natsuwa na aikin dare.
Eh, gaskiya.
Kafin safe sai dai su tashi su ga na gama.
Sai ki ga
Mm.
Eh, to kin ga in ka ce za ka yi haɗaka, abin zai cushe maka tunda kana da schedule na abubuwa da yawa.
gaskiya.
Eh, ba lallai ka samu lokacin da za ka dinga haɗaka da wasu ba.
Haka. To waccan 'yar budurwar da kika yi ta a cake, ke kaɗai kika yi ko kin samu mataimaka da suka taimaka miki sakawa
Gaskiya.
Mm.
tun da sati 3?
Eh.
Kin samu wanda suka taimaka miki, watakila wannan ishafa nan, wannan isa a nan, ko ke kaɗai kika yi sati 3 nan?
Mm.
Ni da yarana.
Masha Allah, shikenan tuwo na mai na.
Wallahi shikenan,
Hafsa.
Ni da yarana, akwai
shikenan kam.
Masha Allah.
ƙannena da suke a gurina,
Yau shikenan.
Mm.
mu muka yi abinmu.
Da kyau.
Shikenan.
Ina da 'yar shekara 11 yanzu, za ta iya miki cake.
Ye, a to kice
Masha Allah.
Eh.
za mu yi oda, amma ita za ta yi mana ba ke za ki yi mana
Gaskiya.
Tana yi, so ban nemi kowa ba, su suka
ba. Eh.
Mm.
Eh, gaskiya.
taimaka min muka yi.
Eh. Hafsa.
Wato
Ni wannan abin nan kyauta da kika ci.
Eh. Eh.
Kin san kamar yadda kika faɗa ne, a nan arewa ba ma ba wa irin wannan sana'a muhimmanci sosai, amma wannan abu ya yaɗa kafafen sada zumunta, duk mun gani mun yi mamaki.
ƙwarai.
Shin akwai kamar a ce ko wani recognition ko wani irin duba haka da kika samu a wurin mutane, a ce a wance ce ta yi kaza kuma a
Eh.
Wancan
arewa kuma a Kano, to bari ko a neme ta ko wani abu? Akwai wani ci gaba da kika samu a wannan sana'a taki sanadiyan wannan abin nan gasar da kika ci?
Na samu sosai.
To.
Alhamdulillah.
Ko ta kafafen yaɗa zumunta ko social media, na samu followers sosai.
Mm.
Kuma mutane suna ta bi na DM haka, ana ta yaba min,
Mhm. Mhm.
Mm.
Haka.
ana cewa arewa ashe akwai irin ku.
Mhm.
Dama yi ne na ce to ai guri ne dama ba mu samu ba.
Haka ne.
Mm.
Saboda idan kika duba gurin event ɗin, ai an kawo cakes.
Da yawa na gansu.
Kin ga daman samu ne ba mu ba. Inda an samu gurin za mu yi abin da ya fi haka ma.
Mm.
Haka ne, haka ne.
Saboda muna zuwa ai na kudancin Najeriya muna gani.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Eh. Okay.
Mm.
To masu kallon mu, kun dai ji da hirar tamu ta kaya da Zainab Abu Sufyan, kuma a dakace mu za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna da insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci a yanda muke tattaunawa da Star of the Week ta mata a yau. To Zainab, yawanci mutane ba su cika son su ansa wannan tambaya ba, amma ni dai zan kwararo miki ita. Da nawa kika fara cinikin, wato kika fara business in yin cake? Saboda masu kallon mu za su so su sani ko su ma za su iya farawa. To da nawa kika fara?
Eh, to da ke academy ɗin da na koya cake a can, su kin ga ba kamar nan arewa ba, suna da tsada abubuwa.
Eh.
Na yi registration nasu da 100,000 ne, sai kuma kayan aiki da muka siya na 200,000.
To wato dai jarin duka duka 100,000.
Eh, eh, 300.
Ai da 300,000.
Eh.
To da kika dawo nan gida fa?
A nan gaskiya duk abubuwan da na siya har yanzu da su nake amfani. Eh, su kayan sana'ar irin na cake suna da wannan alfarma.
Amfani. Haka.
In ka siya abu za ka yi shekara da shekaru kana amfani da shi.
To wato dai kasuwancin kek kasuwanci ne wanda mace za ta iya dogara a kansa da
Mai sauri.
Sosai kuwa, sosai, sosai kuwa.
ci da sha da komai da komai, saboda ina kawo a cikin shi.
Akwai alheri a jiki sosai.
To
Kuma mace in kika ga kina da guri haka za ki iya koyarwa, nan ma wani advantage nashi ne.
haka.
Eh, kina koyarwa za ki iya cajin kuɗi ki koyar kamar yadda muke yi a nan.
Haka ne.
Kin ga mutum zai iya fara cake a nan bai ma kashe 100,000 ba.
Ok.
Tunda classes ɗin za ka iya fara shi kamar 40,000 ne.
Ok, kowane mutum ɗaya?
Kuma ka tsitsinta kaya, eh, kowane mutum ɗaya za ka iya fara basics ɗin ko kamar ɗan wanda za ka fara da kayan.
Mutum ɗaya. Eh, basics ɗin na yin cake ɗin dai, irin su cupcake ɗin nan 'yan kaɗan kaɗan.
Eh, to in ka fara da su daga baya kuma a hankali riban da kake ci sai ka haƙura da ita.
Eh, sai ka dinga juya ta.
Sai ka dinga juya ta kana ƙara siyan kayan aiki har sai ka kayan aikin ba za su ƙara siya ba. Ko da yaushe ka gani za ka dinga siya ne.
In ka riga ka siye su, eh, haka.
Amma dai wasu gaskiya shawarar da nake ba mata, kada ka ce za ka zuba kuɗi duka ka ce za ka siya at once. Don wani abun wallahi idan ka siya ma ba za ka yi amfani da shi ba. Amma idan ka bi a hankali ka lura da wanda aka koyar maka a ajin, ka ga da me aka yi, to su ma za ka fara siya.
Haka.
Eh.
To masu kallon mu za su so su san wani abu ne mafi daɗi labari da zaki ba mu akan yin kek ɗin nan. Success story.
To yana cikin wannan ma abin da na ci, saboda gaskiya ban taɓa winning wani abu ba.
Eh, wannan.
Kuma an kawo cakes ne da yawa aka ce kuma kai ka ci.
Gaskiya ne.
Eh, duk yawan Kano a ce kai ne ka ci.
Kai ne gaskiya sosai.
Wani abu ne na alfahari wanda za ka ji daɗi sosai. Eh.
A da daɗi. Ai mu ma mun taya ki jin daɗin. To bayan shi fa ku da kuka tsaya takarar, Allah ke baki sa'a. Akwai wani, to wai wace ma irin kyauta aka bayar ne tukunna? Ta kuɗi ce ko ta menene?
An bayar da kuɗi, an bayar da kayan aiki.
Ye, masha Allah.
Don akwai ma wacce ta je gurin ita ma har atamfa ta ƙara mu. Ta aiko, eh.
A to idan mutane ta ya za a shiga kamar masu yin cinikin kek ɗin?
To za a shiga ƙungiyar kenan ko sana'ar?
Eh, ƙungiya, a ƙungiyar, a fara shiga ƙungiyar tukunna kafin a je ga ce.
Eh. Ƙungiyar registration ake yi. Eh, akwai kuɗi da ake registration sai ka zama member a ciki.
Oho, to. Eh. Don mai yiwuwa masu kallon mu za su so su shiga ƙungiyar tunda akwai masu baking cake sosai.
Za su so su shiga. Eh, eh, sosai kuwa.
Eh, za su so su shiga. To da kika ci wannan gasar, shi kamar yadda Hafsa ta ce ɗan aljanna me ya ce? Kin san muna buƙatar sa a gefe.
Shi na fara kira a waya saboda baya nan.
Au, Allah sarki.
Eh, ya ji daɗi sosai.
A dole, dole.
Eh, ya taya ni murna sosai.
To menene kika fi so a yin kek?
Aiki da fondant.
Da mene?
Fondant icing.
To, ai sai kin mana, wallahi sai kin mana bayani me shi.
Shi wanda fondant icing saboda shi zaka iya creating komai da shi.
To shi kamar icing yake ko me?
Eh, da icing sugar ake amfani da shi sai ya zo yana bushewa sai ya tsaya. Da shi na dress ɗin cake ɗin.
Oho.
So shi zaki iya yin komai a kai. Idan kana da creativity sosai, zaki iya creating komai.
To. Eh. To. Saboda haka kullum shi kika fi kin ƙware da shi kenan. Kin ƙware.
A gaskiya ina son shi, eh.
To kina koyarwa da mutane?
Ina koyarwa
Kuma kina koya musu wannan skills ɗin naki? Kin san akwai kowa da irin ƙwarewarsa da iya akan abu.
sosai.
To har wannan ƙwarewar taki kina koya mutane shi?
Ina koyawa.
Ba kya jin kar a ƙwace miki business ɗin?
Ai Kanan tana da yawa da arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Kuma gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, kuma ni
Social media kuma followers suna da yawa.
kuma ko da yaushe ni ina supporting mace ta ƙari ita ma ta tsaya a kanta.
Gaskiya ne. Haka. To haka.
Ina da student da yawa sosai.
Me ya kike so ki ganki nan da shekara 5 idan Allah ya ba da tsawon rai? Ya kike so ki ganki?
So yanzu dai insha Allahu this month zan buɗe cafe nawa.
To masha Allah.
So hopefully ina fata ya haifa min wasu shagunan manya.
Eh.
Ya kasance akwai babban guri wanda za a ce bakery Zeez Cake ne gaba ɗaya.
So cafe ɗin da zaki buɗe a je a sha cake, a ci cake da ɗan tea ko ɗan wani abu.
Eh, eh, yes.
Ah, masha Allah.
Eh,
Shi kike so ki fara yanzu.
eh, muna ma aiki a kan shi yanzu.
To shekara 5 fa inda yawan rai.
Ina fatan daga nan sana'ar ta bunƙasa yanda zan samu building nawa a ce Bakery ne sama da ƙasa da ma'aikata da komai.
Eh. Eh. A Kano kawai?
A ko ina ma ya faɗaɗa sosai, amma ban zira da yawa ba ne, mu fara da kanan.
Yauwa, abin da nake son ji kenan, ya faɗaɗa ko ina. Eh, ai shekara 5 aka ce cikin yardar Allah.
Eh.
Kin ga ko Kano ai a shekara ɗaya ma in Allah ya ba da iko sai ki ga an gama ta a shekara kuma zai kyau.
Eh. Haka ne. Eh, wai dan kada ki ce na zira da yawa.
Ai shi sa muka ce shekara 5 ɗin saboda a ga zurfin abin nan ɗin aka ce shekara 5, ai kin ga da yawa za a yi.
Eh. Eh. Da yawa.
Eh. So yanzu wani irin ƙalubale kike? Kin san duk abin da kake a rayuwa akwai na daɗin da kuma ƙalubale da ake samu.
Haka ne.
Shin kina samun ƙalubale?
Ana samu.
To su meye ƙalubalen da kike samu?
Yanzu dai komai ya tashi, kayan aiki.
A wannan kan dama.
Eh, to ba ƙaramin ƙalubale ba ne, saboda idan ka ce za ka biya tsadar kayan, to kuma cake ɗin zai dinga tsada. Su kuma mutane za su kasa siya.
Eh, haka ne kuma.
So daga nan sana'ar ka sai ki ga kamar tana neman ta yi ƙasa.
Wayyo. Haka.
Saboda in da yanzu a sati ka yi samu odar cake kamar guda 20, to yanzu idan kika duba za ki ga bai fi irin bakwai takwas ba. Saboda tsadar kayan da cake ɗin ya ƙara, su kuma mutane ba kuɗi a hannunsu sosai.
Babu gaskiya.
Eh, so wani da ya siya cake ɗin ya gwammace kawai ya siya ma celebrant ɗin ɗan gift ya bashi. To shine ƙalubalen da muke fuskanta yanzu gaskiya, tsadar kaya.
Tsadan kaya gaskiya akwai tsada.
Eh, tsadan kaya gaskiya.
To shikenan ƙalubalen?
Eh, eh, gaskiya shine, saboda bayan wannan gaskiya bana fuskantar komai.
Alhamdulillah.
Eh.
Ya yi kyau. So idan aka ce ki faɗa min yadda kike haɗa harkokinki, yadda kike plan ɗinki, kamar yanzu da kika yi wannan 'yar budurwar, ya kika yi kika shirya yin ta plan ɗin, kika ce to zan yi, taya ma kika yi tunanin ki yi ta har ta zo ta ci wannan zaɓe, kuma da kike yin ta kin taɓa tunanin za ta ciyo miki wannan gasar?
Eh.
Saboda haka sai kika fara plan, da kika ga za a yi sai kika ce to bari in fara da kaza. To muna so mu ji da yaya da yaya da yaya kika fara har kika yi wannan sati ukun, har kika je kika kai ta gurin venue din, har judges din suka zo suka zaɓe ta.
So da aka ce ga abin da za a yi, tunanin da ya fara zo min a farko shine na san da yawa za su kawo cake ne mai hawa-hawa. Eh, eh, saboda shine regular cake.
Ƙwarai kuwa, don shi ne local. Haka.
To sai na yi tunanin to ni bara na ɗan fita daga comfort zone nawa in yi abin da da an gan shi zai kama idon mutane.
Ciki. To
Da na yi tunanin girman ba zai kai haka ba.
sai kuma Allah ya sa yi.
Sai kuma daga baya na ce bari kawai a yi ta.
To saboda lokaci za mu tsaya a nan.
Eh, eh,
To masu kallon mu, kun dai ji yadda hirar tamu ta kaya da Zainab Abu Sufyan, wacce ta ci gasan wato cake da aka yi na Kano Bakers Association.
eh.
To Hajiya Zainab, a nan za mu yi sallama da ke, sai wani jiko kuma Allah ya yarda za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
To thank you.
Yauwa.
Na gode.
To kun dai ji yadda hirar tamu ta kaya da Hajiya Zainab.
Gaskiya Hajiya Zainab, muna godiya ƙwarai ƙwarai.
A gaskiya.
Thank you.
Eh.
To Allah ya kai ki gida lafiya.
Muna godiya.
Amin ya Allah.
Mun gode, yauwa.
Thank you.
Madalla.
Aha.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma shirin namu ya zo gangara.
Haka ne.
Amma kafin lokaci bari mu dan ci gaba mu dan tattauna, saboda har yanzu dai akwai dan abin da ba mu yi ba.
Haka ne.
Kin ga mun yi maganar su negative effect din na wato yar mace, amma ba mu faɗi shi kanshi emotional matsalan da su yaran da suke ciki suke samu ba.
Haka ne. Haka ne.
Gaskiya haka ne.
Shi yasa ɗaya daga cikin irin wannan damuwa, ko kuma in ce irin illolin zama haka ɗin, yana kawo sanadi ga tunda ita ma kanta 'yar mace, abin da yasa ake ce mata 'yar mace ba don saboda tana ƙarƙashin mace ba ne.
So
To wannan shariyan, tunda inda a ce kowa yana yin abin da ya kamata ya yi, ba za ma a samu wannan kalmar na 'yar mace ba.
Haka. 'Yar mace ba.
Domin in ma sanadiyar mutuwan uba ne, ai dangin uba su ne a haƙu da su kula da ita wannan 'yar macen.
Ita yarinyar.
To amma kuma a halin da su ba su yi ba, ba su sauke nauyin da suka shiga ba, dole wannan maraicin zai shiga jikin yarinya.
Haka. Haka.
Za ta dinga ma ita kanta za ta dinga tausayin kanta. Za ta ga cewa yanzu ita tana ƙasa da sauran mutane domin ta rasa uba, tunda kowa ya san cewa uba ba ƙaramin bango ba ne, babban ma katanga ne.
Haka. A sosai.
Shi sa duk gidan da uba ya bata sai ki ji ana cewa bango ya faɗi, bango ya faɗi.
Bango ya faɗi sosai sosai.
Kuma a ta gefen waɗanda su kuma a sanadiyar rabuwa ne yarinya ta zama 'yar mace, Ai dan ka rabu da mace, wannan kuma bai hana ka ka ɗauki nauyin 'ya'yan da kuka haifa tare ba.
Haka ba, haka, haka.
Amma kin san da yawan waɗanda suke cikin irin wannan halin, idan sun rabu da mace sai su ki ɗaukar nauyin don su ƙuntata mata.
Su ƙyale don jin haushi.
To ba sa tunanin cewa ai ba wai wannan kuntatawan ba akan ta kaɗai zai ƙare ba, akan su 'ya'yan da ba su ji ba, ba su gani ba, ku ne kuka haife su kuka kasu duniya.
Kan 'ya'ya. Gaskiya. Haka. Haka.
To wannan divorce ɗin yana affecting yara mentally, yana kuma affecting ɗinsu emotionally. Zaki ga wasu yaran ma kwata-kwata saboda wannan ba sa son aure, su aure baya cikin ma ajandar su.
To Aisha, a gurguje, an ce 'yar mace. To akwai bambanci ne tsakanin 'yar mace wanda mahaifinta ya rasu da kuma wanda iyayenta suka rabu, wato an yi sakin aure, ko kuma wanda aka haifa ma ba a cikin aure ba, kuma duk sun taso. Akwai bambanci ne, akwai sassauci akan wanda ubanta ya rasu?
To ai na gane abin da yake nufi Anty Halima, abu guda uku ne waje ɗaya.
Eh, eh, yawwa.
Wato a kallon da al'ummar mu suke musu wa'annan mutane ukun da kika saka, ba sassauci, ba bambanci.
Eh, eh,
Sannan hasali ma a kalubalen da suke fuskanta na zamantakewar rayuwa ba bambanci.
mm,
Kusan zan ce miki kusan abu ɗaya ne, kamar wani da ƙani.
mm, haka.
Saboda yanzu kamar misali abin da kika karanto mana, wanda ya turo mana saƙon nan.
Mm,
Idan za ki duba ki gani, aure zai yi amma ya ce ba zai auri wanda ta amsa wannan suna ta fito daga wannan gida ba.
‘yar mace. Mm,
To kazalika za ki same shi ba zai auri yadda aka haifa ba tare da wannan uba ba.
mm, haka,
Kazalika kuma za ki same shi ba zai auri wacce aka ce an mutu an bari wa tare ne ta ba, tunda ya yi kansilin wannan abin ne gaba ɗaya.
haka.
To kin ga wannan yana cikin ƙalubalen da suke fuskanta.
Gaba ɗaya.
To idan kika yi duba kuma sai ki ga wannan ƙalubalen tana shafan al'umma ne gaba ɗaya, ba iya su ba.
Haka ne, haka ne.
Tunda idan kuka bar su, wa zai aure su? Kin ga su kuma su suka yi kansu.
Gaskiya.
Babu wanda zai so Allah ya jarabce shi da irin wannan jarabawa.
Mm, mm,
Hasali sai dai kowa Allah ya san Allah ya jarabce shi da jarabawa, ya san cewa zai iya cinye wannan jarabawa, shi yasa Allah ya jarabce shi a ciki.
haka ne.
Haka ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da wa'annan 'ya'ya suke fuskanta. Ya kamata al'umma su duba su gani 'ya'yan nan 'ya'ya ba su suka tsinci kansu a cikin wannan yanayin ba.
Mm, haka, haka ne.
Haka Allah ya kaddaro musu. To me ya kamata a yi?
Haka ne.
Sai a bi su da lallami da taimako da duk ya kamata a ba su, ba wai a bi su da ana nema gidan ku su tsitsit.
Wa za a bi da taimakon, uwar tasu ko su?
Uwar tasu da duk wani taimakon da ya fito daga cikin gidan kamata a ba su, amma fa nema ake yi yanzu al'ummar mu da muke ciki.
Yau haka. Haka. Mm.
Nema ake a yi wani abu daga cikin gidan a ce to dama ku ba ku san gidan kaza ba ne.
Sosai. Kuma
Kuma ka yi tunani da kake cewa da muke cewa ba za mu auri 'ya'yan mace ba, to waye ba 'ya'yan mace a duniya ba? Dukkan mu 'ya'yan mata ne.
Wallahi mata suka haifa.
Dukkan mu 'ya'yan mata ne. To irin wani abun yana fitowa ne idan har baka samu tarbiyya daga gida ba, shine zaka dinga yin irin wa'annan abubuwa.
Kin yi wani magana ɗazu da kika ce wanda suke cewa 'yar macen za su iya samun kansu a ciki.
Rashin tarbiyya har da
sosai.
ƙwarai kuwa,
Ko su su mutu ko su ma 'ya'yansu ko a samu mutuwar aure ɗin a yi.
tabbas komai yana iya faruwa da su. To ya kamata mu riƙa yin duba akan cewa abin da dan uwanka ya shiga ciki, kai ma gobe kana iya tsintan kanka a ciki.
Haka ne.
Sai ka yi duba kuma ka tausaya, ba wai ka dinga yawo da shi kana ai ni Allah ya sauwaƙe ni a wuri kaza ba, Allah ya sauwaƙe ni kaza, shi ma ba da san ran shi haka ta same shi ba.
Haka ne. Haka. To
Babu wacce zaki samu Anty Halima tana tarbiyyantar da mace ita kadai a gida da 'ya'ya da komai ba tare da taso tana so ba, wallahi ya zama mata dole ne.
gaskiya ba za ta so ba sai dan bayan da za ta yi gaskiya.
Shine
To Mama Zainab, naki shawara.
Shawaran da zan bayar shine mu ma matan, kamar idan mace ta tsinci kanta a cikin wannan halin, to ta ji tsoron Allah.
Eh, eh, yawwa shine
Yaran nan amana ce.
ƙwarai kuwa.
yawwa.
So kada a biya son zuciya a kauce hanya, sai ka ɗora su akan tarbiyya, ka dinga kuma addu'a Allah ya taya ka sauran.
Mhm. Gaskiya. Sai an haɗa gaskiya.
Eh, su kuma mutanen gari da 'yan unguwa da dangin uba su ma su dinga taimakawa.
Mm.
Dan mace tana buƙatar ko baka ba da ko sisi ba, wani lokacin ka shiga ka ji ya yaranta suke ciki da ita.
Haka ne. Haka ne.
Eh, to shine dai in ka ga yara suna wani abu a waje ba sai ta sani ba, za ka iya tsawatar musu.
Tsawatarwa.
Eh, shi ma wannan duk sadaka ne.
Mm.
Eh.
Gaskiya ni ma abin da nake so in faɗa kenan.
Mm.
Ni na san da muna tasowa idan yaro ya abu ba daidai ba ko yarinya ta ba daidai ba, a nan waje za a yi mata faɗa ko a yi masa faɗa, in ya kama a caccaula masa bulala za a yi.
Mm. Mm. Sosai kuwa. Mm.
Kuma ko iyaye sun ji za ki ga ba za su yi magana ba, amma yanzu kana yi wa ɗan wani sai i zama
Gaskiya. Damu ba za eh. Eh, haka
Sai ya
tashin hankali.
ne.
zama tashin hankali.
Eh.
To ya kamata mu san dai cewa 'ya'yan nan amana ne, Allah ya ba mu riƙon su,
Mm.
Kuma zai tambaye mu.
kuma zai tambaye mu rana gobe
Eh.
Kuma ɗa na kowa ne.
kiyama. Saboda haka mu da wato ce masu 'ya mace, 'yar mace, a duba Allah kamar yadda kika ce,
Ƙwarai.
Mm.
lalle nauyi yana kan iyaye.
Kowa da kowa
Mm.
A duba Allah ai wa 'ya'ya mata tarbiya.
ƙwarai.
Mm.
Gaskiya akwai iyayen da ba su yi wa 'ya'yansu tarbiya, ku hasali ma su suke daɗa gurɓata musu Tarbiyyar da dama can ba ta da ƙarfi,
Mm.
Ƙwarai.
saboda yadda za su yi ko su dinga goya musu baya.
Sosai.
Yarinya ta shigo miki da nama ko ta shigo miki da kuɗi ko ta shigo miki da ba za ki tuhume ta ina ta samu ba.
Ƙwarai.
Mu muna yara duk kyautan da aka baka baka amfani da shi sai aure. Amma sai ki ga yara sai su shigo da kaya suna sakawa, ba wanda yake musu faɗa, saboda uwar ta yi sake da yawa.
Haka ne.
To iyaye mata, mu duba Allah, mu ji tsoron Allah. Kamar kuma Hafsa yadda kika ce, tarbiyyar nan in ma mutuwa uban ya, in ma sakin aure ne, to bai kamata a bata sakaka da 'ya'yan ba.
Haka ne.
A dinga tallafa, ba wai a bata kuɗi ba, a dinga zuwa jifa jifa ana ga me yaran nan suke ciki, ina suka tafi makaranta, me suke yi, yaushe suka da, a dai sa ma yaran nan ido.
Ido, gaskiya ne.
Don ƙyale sun na wani lokacin yana janyo matsala.
Dama aikin san tarbiyya dole mutum yana buƙatar hannu gaskiya.
Ai an bata kuɗin ma hajiya ba laifi ba ne, tunda dole tana da buƙatar shi.
To alhamdulillah, saurayi ya ba ita kuɗi ta karɓe.
A'a, 'yan uwan nake
A to
A'a, wai 'yan uwan
faɗi.
ni ai na saurayi
take faɗa.
A'a, 'yan uwa nake faɗi.
nake faɗa. To masu kallon mu a nan shirin namu za mu nan tabarmar shirin. A madadin wanda suka taya mu, wato shirin ya zo daga akwatunan talabijin ɗinku, da kuma shugaban wannan shiri, mu da muka gabatar, da kuma baƙonmu Mama Zainab. To muke ce muku sai wani satin in Allah ya kai mu.
Z's Cakes. Bisalam.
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 Thank you.